Wanda ya kwashe shekara 50,000 yana cikinsu, yana wa'azi, yana tunasarwa, yana faɗakarwa, yana wa'azantarwa. Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma ya faɗa, shi ne annabi na farko wanda ya fara furuci da harshen Larabci. Sannan abu na biyar, cewa Adawa ba su musulunta ba. Duk wa'azin da aka yi musu da karantarwa da gargaɗi da wa'azi, amma mulki da taƙama da fankama da nuna isa da girman kai ya sa sun rena annabin, har suna cewa wannan ba kowa ba ne, mutum ne kamar ku. Sannan an yi su a yankin ƙasar Yaman, wanda yanzu tsakanin Hadramaut da wani guri da ake kira a Aman, a nan aka yi wannan yanki, kuma har yanzu waɗannan gidaje nasu suna nan a tsawon wannan shekaru aru-aru, kuma su ne waɗanda suka fara kangarewa ko suka fara kafircewa bayan Annabi Nuhu. Duk an kau da wannan, an kawo muku naku. Ƙala ya qaum, ya qaumi, ɗan uwansu ne kuma ya ce ya ku mutane na. Su ma ko ba su yi inkarin cewa ba ɗan uwansu ba ne, ba su ce ba mutuminsu ba ne, ba su soke shi a halayensa ko a ɗabi'arsa ko a gaskiyarsa ko a amanarsa ba. A'a, sai suka fara cewa inna lanaraka fi safahatin